To akwai mutumin da ma yake neman auren mace mai miji, mace da aurenta bai mutu ba, za ka samu yana neman ta. Za ka ce, eh to wannan ai farka ne, wato shi yana neman ta ne don ya kashe auren ya aure ta. Wannan ba a lissafinsa a zamanin nan. Ko a satin nan akwai matar da take min tambaya, ita wannan tambaya shekaran jiya, tana cewa ta samu wani shi ma yana da mata, tana da miji shi kuma yana da mata, amma yana neman ta. Saboda haka hatta kai ga sun yadda za su yi aure. Matar aure fa hatta yadda za ta yi aure da wani. To shine wata ke kuma wannan auren ya mutu, to shi da ita ba su yin aure har abada. Shi da wannan da ya kashe auren, ita da wannan da ya kashe auren, aure a tsakaninsu bai halatta har abada. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, wanda shine abin da Ibn Taymiyya ya tabbatar bayan muhawara mai tsanani a kai. In ka dubi Alfatawa Kubra, mujallal na 5, shafi na 461. Duk wanda zai nemi matar aure kuma aurenta ya mutu, shi da ita ba su yin aure har abada. Saboda wannan kamar takalar dokar Allah ne, kamar cin zarafi ne ga shari'ar Allah. Kuma yana cikin Kashaful Qina, mujallal na 5, shafi na 74. Wannan mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal ne. Duk mutumin da zai nemi mata aure, kaga kenan ba kowace mace ne aka baka damar ka neme ta ba. Hatta matar da ma auren nata ya mutu, ba ka da ikon ka neme wata daga cikinsu, kamar wanda saki na farko ne, saki na biyu haramun ne.